Tirƙashi, cakwakiya iya cakwakiya, Kilishi ta biya Ɗan Audu miliyan 20 domin kawai ya kashe jaririn da Sumayya ta haifa, saboda Kilishi dama mun ga irin yadda take cewa, "Wallahi ba zan taɓa yadda wannan jaririn ya zo ya mulki garin Gabas ba." Wannan magana da ta yi ita ce ta sa mijinta ya ce, "To ai kuwa dai babu yadda zaki." Kilishi ta ce, "Duk yadda za a yi, ni dai ba zan bari wannan jaririn ya mulki garin Gabas ba." To bayan Kilishi ta tashi ne, a nan ne ta tafi wani dogon tunani inda ta gano cewa mutum ɗaya ne zai iya mata wannan aikin. To a nan ne ta je ta haɗu da Ɗan Audu kamar yadda kuka gani a kaɗan daga ciki, ta yi masa tayin maƙudan miliyoyin kuɗaɗe ba don komai ba sai don ya yadda, ba don komai ba sai don ya kashe jaririn da Sumayya ta haifa. So lokacin da Kilishi ta haɗu da Ɗan Audu ta yi mai tayin kuɗaɗen, Ɗan Audu tambaya ta yi, "Me zan yi?" Ta ce, "Kisan kai, amma kuma ba wata babbar halitta ba, jariri ne." Ɗan Audu shiru ya yi domin ya ji wani jariri za a kashe. A nan ne Kilishi ta ce mai, "Jaririn da Sumayya ta haifa nake so ka kashe." To amma dai ku biyo ni domin ku ji shin Ɗan Audun yana amincewa ko baya amincewa. Sai dai kafin mu kawo muku cikakken bidiyon, muna ga mai fara roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like, mun gode. A dai cikin shirin fim ɗin Labarina, bayan Kilishi ta yi wa Ɗan Audu wannan tayin kuɗaɗen da ya ji an ce masa jaririn da Sumayya ta haifa zai kashe, Ɗan Audu ne ya shiru ya ce, "Kai, ni gaskiya ba zan iya wannan zunubin ba madan, kuɗin da yawa amma ba zan iya ba, ki yi haƙuri." Ya juya zai tura ƙofar da suka shiga shi da Kilishi cikin dare ya fita. A nan ne Kilishi ta ce mai, "Ko da akan miliyan 25?" Ɗan Audu shiru ya yi sinkin, amma kuma duk da haka sai ya sare. Ya turo ƙofar ma ya sako ƙafar shi ɗaya waje zai fita kenan, kwatsam sai Kilishi ta ce, "Miliyan 30 las, idan za ka yi ka yi, idan ba za ka yi ba da akwai waɗanda zan iya nema su yi, kawai ina bin ka ne da alkhairi kuma hanyar da za ta canza maka rayuwa. Zaɓi ya rage wa kai, gobe mu haɗu kamar irin wannan lokacin domin ka bani amsar shin ka amince ko baka amince ba. Miliyan 30 cash lokaci guda, biya biyu. Zan fara biyan ka miliyan 15, bayan aiki ya cika na biya ka ragowar." Haka Kilishi ta faɗa wa Ɗan Audu. To a nan ne Ɗan Audu ya juya inda suka tafi, inda ya fita daga motar Kilishin. So bayan washe gari ta yi dai, a ƙarshe Ɗan Audu ya amince da buƙatar Kilishi ta zai kashe jaririn da Sumayya ta haifa. Ita kuma Kilishi dalilin da ya sa ta zaɓi wannan ra'ayin saboda ba ta son idan jaririn ya girma ne ya gaji mulkin garinsu na can garin Gabas. To wannan shine abin da yake faruwa fa, don haka kuwa akwai gagarumar cakwakiya nan, ga Ɗan Audu yana son kashe jariri, can ga ahalin sarki suna so su ƙwace jaririn daga gidan Sumayya a mai da shi gidansu saboda ta ƙi amincewa da koma gidan Raba Gardama. Haka zalika shi kuma Firesdo yana nan yana ta ƙoƙarin yadda zai samu ya samu ya aure Sumayya. To wannan dai shine duka duka abin da yake faruwa a shirin fim ɗin Labarina. Sannan kuma duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai dai kar ku manta idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko da ku daure ku danna alamar subscribe. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Blogs TV.